China ta yi hacking ɗin manya-manyan mutane a ƙasar America, musamman na gwamnatin Trump, a yau yau ɗin nan, inda ta yi hacking ɗin Gmail ɗinsu da kuma satan bayanan sirrinsu, inda kuma bata ɓoye ba, ta fito kai tsaye ta ce ita ta yi hacking ɗin wannan abubuwan, wanda a yanzu haka hankalin ƙasar America ya tashi. Ƙasar China bata tsaya a nan kaɗai ba, ta ayyana yaƙi tsakanin da ƙasar America, inda aka hango manya-manyan jiragenta na ruwa tana ƙoƙarin fito da su da kuma zagaye su dukkan wasu hanyoyi, wani teku na duniyar nan, wanda ta ce idan American ta isa ta yi yunƙurin kama jiragenta ko da sau ɗaya ne. Amma kuma an ga ƙasar America tana ja baya da ƙasar China, amma kuma tana ƙoƙarin fito na fito da ƙasar Rasha, a inda kuma a ƙasar Rasha tana ja baya da ƙasar America. To me yasa haka? Wa'annan mutanen ƙasashen guda uku ba za a taɓa raba su ba, kuma duk wani shiri da kuka ga sun yi da kuma wani setup da suka yi, duka suna shirye, ko kuma ce suna sane da irin halin, ko kuma ce suna sane da abin da American take yi a kansu. Shi yasa duk yadda American ta so ta ja ɗaya daga ciki, to ba za ta ja ɗayan nan ba, sai dai ta ja wanda kuma ita American ɗin bata shirya ba. Idan ba ku manta ba, yaƙin Ukraine an share sama da wajen shekara 5 zuwa 6 ana buga shi daga wannan karan, daga lokacin da aka fara yaƙin Ukraine. Kuma an hango ƙasar America da kuma ƙasashen Europe sun yi haɗin gwiwa, wanda za a iya cewa ba Ukraine ce take yaƙi da ƙasar Rasha ba, ƙasashen Europe da NATO ne suke yaƙi da ƙasar Rasha, wanda ana so a kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu, saboda ƙasar ta Rasha ita ce take kusa da ƙasashen Turai. To kuma an kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu wajen yadda za a yi fito na fito, ko kuma ce a gwabza tsakanin American da ƙasar Rasha. Kuma kwatsam lokaci ya riga ya yi, sai aka ga ƙasar American tana ƙoƙarin jawo wannan target ɗin da ta yi shi, wanda gabaki ɗaya faɗan Ukraine na zuwan shekara 6 an yi shi ne saboda wannan lokacin. Amma sai a ƙasar Rasha sai dai ta bada wani bata yunkura kamar yadda muke tunanin cewa za ta yunkura ta yi fata-fata da su ba. Amma kuma sai muka ga ƙasar Rasha, a ƙasar China a yanzu tana ƙoƙarin yunkurawa ta jawo ƙasar America ta yi fito na fito da ita, wanda a yanzu haka har ta fara kaddamar da yaƙe-yaƙe da kuma satar bayanai. Ta fara yakarta ta ɓangaren satar bayanan hackers, wanda a yanzu haka ta fara yin hackers ɗin wasu manya-manyan satan bayananta da kuma tsaida mata wasu abubuwanta. Kuma ta fito kai tsaye ta ce ita ce ta yi, kuma an ga ƙasar America ɗin ta ja baki ta yi shiru, a inda kuma tana nan tana baza jiragen yaƙin ta da sojojinta akan cewa ko da America ɗin za ta yi yunkurin taɓa mata jirgin ta ɗaya, to ta shirya yaƙi tsakaninta da ita gadan-gadan. Jama'a fa, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi. Duk inda kaga ƙasar America ta mai da hankali a wannan gurin, tana so ta yaki wannan gurin, to ku tabbatar da cewa akwai wani abin da ta taka, ko kuma akwai wani setup ɗin da ta taka, kuma lokacin da za ta balla abin ya riga yayi, wanda kuma idan har ta balle shi, tana da yaƙinin za ta samu nasara a kanta. Mun ga irin wannan abin ya faru a Venezuela, tunda an share sama da shekara 3 ƙasar America, dan ba za mu ce ƙasar mamaya ba, tana yaƙi da dakarunmu na musulunci na Palestine, ba ta taɓa samun nasara a kansu ba. Kun ga inda ƙarfi ne, za a iya cewa yadda ta yi a Venezuela za ta iya zuwa cikin Gaza ta yi wannan abun. An share sama da shekara 1 da wani abu, wanda ƙasar mamaya tana amfani da sa hannun ƙasar America ne. Za a iya cewa ƙasar America ɗin ce ma take yaƙi a Lebanon, amma bata samu nasarar da ta samu a Venezuela ba. Haka kuma ana yaƙe-yaƙe a ƙasar Yemen, wanda ƙasar America ta baza ƙarfinta a ƙasar Yemen, amma bata samu nasarar da ta samu a ƙasar Venezuela ba, saboda ba ta da bayanan sirrin su, ko kuma suna canja bayanan sirrin su ne akai-akai, ba su san asalin yadda za su yi nasara kamar yadda suka yi a Venezuela ba. Kwatsam sai aka ga sun yi a Venezuela, kuma yanzu suna ƙoƙari su yi shi a ƙasar Rasha, wanda duk da dai mun san cewa ba za su yi ba, sai dai a yi kare jini biri jini, amma mun tabbatar da cewa American ta taki wani abin take ganin cewa za ta iya samun nasara ko kuma za ta raunata ƙasar Rasha. A inda a yanzu haka sai aka ƙasar Rasha tana ja da baya, amma sai aka hango ƙasar China kuma tana ta ƙoƙarin kutsawa da kuma tsokanan American, kuma American ta ja baki ta yi shiru. Saboda haka komai zai iya kasancewa. Ku biyo mu insha Allah duk abin da yake tafiya.
A daidai lokacin da duniya ta mai da hankalinta wajen gwabza faɗa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Rasha ko kuma da ƙasar China, a daidai wannan lokacin kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran tana nan tana ta sauke jirage marasa matuki, wanda ƙasar Amerika da kuma yankin Europe da ƙasar mamaya suke ta ƙoƙarin su san yadda za su yi su samu lago ko kuma su samu satar bayanai, musamman a kan ruwan Hormuz, wanda ƙasar Iran ta bi ta datse wasu jirage wanda ta hana su wucewa, musamman jiragen ƙasar Amerika wanda take ci gaba da kama su a yanzu haka.
A jiya kaɗai ƙasar Amerika, a Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta saukar da jirage 12. A yau ɗin nan kuma ta sake sauke wasu jirage marasa matuki da dama daga ciki, wanda a tunaninsu cewa a cikin ɗan lokaci kaɗan, yadda abubuwa suka yi zafi, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran za ta iya datse ruwan Hormuz, wanda nan ma wata zuciya ce, wani duka ne wanda ake tunanin cewa idan har Jamhuriyar Musulunci ta yi, to fa ƙasashen Europe sun shiga uku. Wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci bata tabbatar da rufe wannan ruwan ba, amma ta shaida duniya cewa duk wani jirgi na ƙasar America wanda mallakin ƙasar America ne ko na mai, a inda take bi take dafe shi, take kama shi, a inda ita kuma ƙasar America take kama wasu jiragenta na wasu gurare daban-daban. To a aikin da Jamhuriyar Musulunci take akan wannan ruwan a yanzu haka, jirage ne kala daban-daban, kala daban-daban, waɗanda suke ganin cewa idan suka yi niyyar satan leƙen asiri a kowace ƙasa za su iya tura su su je su dawo ba tare da sun samu matsala ba. Amma duk jirgin da suka turo ya hau daidai ruwan, ya zo daidai ruwan Hormuz, wato inda Jamhuriyar Musulunci take da iko da shi, inda ta zuba ma'aikatanta na ruwa da manya-manyan jiragenta wadda take ta ƙoƙarin yawo a wannan ruwan, ko kuma ce take ta ƙoƙarin tantance jiragen da ya dace ta bari da kuma wanda ya dace ta kama. To duk jirgin da ya biyo wannan ɓangaren, ba harbe shi take yi ba, saukar da shi take yi, kuma ta saci bayanan sirri a wannan jirgin, da ƙara kuma kanta sani, musamman irin shirin da ake yi mata. A yanzu dai haka akwai jirage sama da 20 da 12 wanda ta kama jiya, wanda kuma a yau ɗin nan ta ƙara kama da dama a cikinsu, kuma tana nan tana da ɗan bayanan sirri da aikin da jirgin ya zo yi, da leƙen asirin da ya zo yi, da neman ƙofar da kuma ake ganin cewa za a kai wa manya-manyan jiragen ta na kan ruwa, wanda in har son samu nema a hari ƙasar gabaki ɗaya. Saboda haka a yanzu ba ko ina an raba shi, ko ina a cikin tashin hankali yake. Ƙasar American ta riga ta haukace, ko ina ko ina so suke su ga sun tayar da duniya kamar